Duk daga cikin ladubba ai abubuwan lafiya duk Annabi ya nuna mana ba a yin jima'i a farin wata, ko da taga ne ɗaki farin wata ya hasko shimfiɗar da kuke a kai, to ku yi ƙoƙari ku matsa ku kauce wa farin wata. Ba a son yin jima'i a farin wata. Ba a son jima'i da mace tana haila, dama shari'a ta hana. Amma bibiyun nan idan aka yi ciki ya samu, to matsala ɗaya za a samu. Idan mutum yana jima'i da matarsa tana haila, kaga Annabi ya hana, haramun ne. To in ciki ya shiga, dan dama in ana haila mahaifa a buɗe take. Mahaifa a buɗe take. Da an yi jima'i da mace tana haila nan da nan za ta iya yin ciki. To idan cikin ya shiga, in an tashi haihuwa za a haifi zabiya ne. Wannan mai bauɗin. Ba makawa in dai haila mutum ya sadu da matarsa ciki ya shiga. Kuma a bari ta yi tsarki ta yi wanka. Kuma wani sirri da zan bayar a nan, idan mutum ya matarsa yana so ta samu ciki, to idan ta yi tsarki, aka tabbatar da tsarki, jini ya ɗauke, ta yi wanka. To in har Allah ya taimake shi ya samu ijaba ya kusance ta da danshin ruwan wankan a jikinta, zai yi wuya ba ta ɗauki ciki sannan ba. Duk wanda yake so matarsa ta samu ciki nan da nan ya riƙe wannan kuma ya gwada zai gani. Sannan ba a kwanciya da mace a yi jima'i da ita a cikin farin wata. Idan aka samu ɗa ya fito, ba makawa ya fito da wannan siffar babiya ɗin. Sannan ba za a samu ɗan kirki ba, za a samu tataccen tantirin da zai shahara a kan iskanci. Shi sa duk inda hasken farin wata ya ɓullo ko cikin ɗaki ta taga ya shigo, a saki labulen ko a kaucewa wajen. Ballantana a ce mutum ya fito wajen tsakar gida shi kaɗai ne a gida, ya fito sararin tsakar gida tanyar ya kwanta da iyalansa, to akwai haɗari. Duk irin waɗannan abubuwa ya kamata mutum ya guje su. Sannan mutum ya guji jima'i da matarsa lokacin ketowar alfijir, shi ma akwai haɗari. Saboda kai baka san sanda Allah zai ma baiwa samun ɗa ba, ita bata san sanda ciki zai shiga ba. Ana nisantar wannan. Dan idan mutum ya sake ana assalatu kana jima'i ciki ya shiga, to sai dai abin da Allah yi, namiji za a haifa ko mace ne, to tataccen ɓarawo ne. Wannan duk wannan abubuwa ne ilimai ne da aka riƙa daga shugaba.
Haƙa'iq.
Haƙa'iƙul ulum ne da ya kamata mu kiyaye. Yawwa, duk abin da zai duk jarabar kan alfajir ya kawo kai, ka yi ƙoƙarin fita masallaci alwala dai kawai. Kakka kula mata, ka ƙyale. Amma bai hana wai kana jima'i da matarka misali ƙarshen dare ba har kusancin asubahi, wannan duk ba komai. Amma a ce alfajir ya keto har ana assalatu kana kan iyali kana jima'i, to ka ji tsoron cikin da zai shiga. Lallai ana so a kiyaye wannan. Kuma kamar yadda ake so a kiyaye jima'i tsakanin magariba da isha'i ne, ba a son a kusanci iyali a wannan lokacin. Shi ma akwai haɗarurrukan da suke faruwa. Mai gida da abin da za a haifa da ita matar suna iya gamuwa da ciwo wanda zai zama kamar sihiri, kamar aljanu, ciwon da zai ke da wuyar warkewa. In dai za a dinga kwanciya da iyalai tsakanin magariba da isha. Amma mafi lokuta masu daɗi wanda aka samun albarka ake samun farala a cikinsu, ana son ko farkon dare ko can tsakar dare. Can tsakar dare. Yauwa, ba wai ƙarshen dare can inda dab da alfijir ba, ba a son wannan. Amma farkon dare, tsakar dare, rana, yammaci, wannan duk lokuta ne na albarka. Duk wanda ya samu damar kusantar iyali zai kusance su. Kuma mutum kada ya sakaci ya auri mata ko mace ya ajiye su baya yawan kula su, ba kyau. Ba a son haka. Dan Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya ce wanda yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, to ya dinga shayar da gonarsa ruwa. Ka san balaga Annabi. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyasqi zar'ahu.
Wanda duk imani da Allah da ranar lahira, to ya dinga shayar da yabanya gonarsa, ya dinga shayar da ita ruwa, ma'ana jima'i. A dinga kula mata, kar a ƙyale su, domin ƙyale su babu jima'i akwai cutarwa gare su, sannan akwai cutarwa ga sunna ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, kuma shi ma mutum kankin kansa akwai cutuwa gare shi. Kar a kula magana ta 'yan boko da maganan maƙaryata masu cewa yawan jima'i da yawan kula mata a wajen aure misali yana haifar da nan da nan yake tsofar da mutum. A'a, a sunnan Annabi babu cuta, sai dai lafiya, sai dai lafiya. Saboda haka in ka ji an ce yawan jima'i yana tsofar da mutum ko yana haifar da wani ciwo, to na ɓangaren sabon Allah ne, na ɓangaren zina ne. Ko ba a gaya wa mutum ba, shi ma ya san wannan mai cutar da shi ne, amma ba na ɓangaren aure ba. 'Yan uwa, Allah ya ba mu dacewa. Samu gane.